Halin ku kuna sani. Shi yasa Allah ya kira su da Ahlul kitabi. Sun san su ba jahilai ba ne, sun sani, sun san lamarin manzon Allah gaskiya ne. Yanzu sanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, shi wannan Abdullahi bin Salam kaga yana daga cikin Ahlul kitabi, kaga yana cikin, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaita, kaga yana cikin gonarsa yana tsinkar dabino, sai ji labarin zuwan manzon Allah, sai ya to gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam da niyyar ya tambaya ya daɗa tabbatarwa. Yana zuwa sai yake cewa inni sa'iluka, yake cewa ya Abul Qasim, zan tambaye ka akan wasu abubuwa guda uku, la ya'lamuhunna illa nabiyyun. Wa'annan abubuwan ba wanda ya san su in ba annabin Allah ba, duk wanda ya sani to shine annabi. Sai yake cewa fama ma awwal ashratis sa'a, menene farkon alamar tashin alkiyama? Wa ma yanzu walada ila abihi au ila ummihi, me yake sa ɗa wani zubin kaga ɗaye kama da babansa wata ko dangin babansa, wata kuma sai ga yi kama da babarsa ko dangin babarsa. Wa ma awwal da'ama ahlil janna au kama qala, menene farkon abincin da yan aljanna za su fara ci? Kai da ka jin wannan ai ka san sai Ahlul kitabi. Yane wa shugaba sallallahu alaihi wasallama wannan tambaya, sai shugaba ya ce ahbarani bihin na Jibril anifan, dazu dazun nan Jibril yake gaya mu sallallahu alaihi wasallama. Shine ya ce amma awwal ashratis sa'a fanarun tahshurun nasa min al-mashriqi ila al-magharibi. Farkon alamar tashin alkiyama wata wuta ce da za ta koro mutane daga can gabashin duniya ila al-magharibi zuwa can yamma. Allahu alamu ko wata irin wuta ce wannan, malamai dai sun yi bayani a kanta. Ya ce shi kuma abin da yake sa ka ga ɗa wani zubin ya kama da babansa ko dangin babansa, wani lokacin ya kama da babarsa ko dangin babarsa, shine shugaba ice wato iza sabaqa ma'ur rajul ma al mar'ati naza'a. Idan ruwan namiji ya zama yarin jayi ruwan mace, to sai ka ga yaro yayi kama da babansa ko dangin babansa. Wa iza sabaqa ma'ul mar'ati, idan kuma ya zama shi ruwan macen shine ya rinjayi na namijin, naza'at, to sai kaga ita macen tayo kama da babu, tayo yaron yayo kama da uwarsa ko dangin uwarsa. Yanzu wannan ba ilimin likitanci ba ne wanda sai an ta karatu an ta bibiya za a san shi, amma annabiyul ummi tuni yayi bayanin sa. Shi yasa muke bayani dukkanin wasu ulumu daga manzon Allah suke. Kan wani ilimi ya zo gigita ka dinga cewa wani banu Isra'ila, a wallahi daga annabi ne. Ba abin da manzon Allah bai bayanin sa ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya ce na uku kuma sai yake cewa farkon abincin da 'yan aljanna za su fara ci in sun shiga aljanna fa ziyadatu kabid hutin, shine wani tozo ne akan hantar kifi, to shi za su fara ci. Abdullahi bin Salam yana ji sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Ya ce na yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya rasulullah kai ma'aikin Allah ne. Ya ga siffar annabi wanda ya gani yake cikin littattafansu. Yana ce to amma ya rasulullah su fa yahudu mutane ne masu kage, akwai ƙarya, idan sun san na musulunta to za su ƙaryata ni. Can sai ga yahudu sun zo, Abdullahi bin Salamin sai ya kauce. Sai suke tambaye shugaba sallallahu alaihi wasallama, suke cewa mazala yake tambaye su ayyo ayyo wane ne Abdullahi a cikin ku ne? Suka ce a Abdullahi sayyiduna wa Ibnu sayyidina, ai shugabanmu ne dan shugabanmu. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce to yanzu a ce Abdullahi bin Salam ya musulunta ya za ku? Suka ce inna adabu, ai ba yadda za a yi Abdullahi bin Salam ya musulunta. Shikenan sai ga Abdullahi bin Salam ya fito sai kalmar shahada. Suna jiye kalmar shahada sai kuma sai suka ce sharruna wa ibn sharrina, ai da mun ba mafi sharri a ciki, ba mugu irinsa. To kaga halin su kenan. Yawa kaga rufe duk wani alheri rufe shi suke yi, wannan shine halin.